A malam, kwanaki kayi bayani akan DEX trading da degen trading, amma gaskiya bayanan ba su fita ba. Don Allah, menene hukuncin degen trading a Musulunci? Shin halal ne ko kuma haramun ne? Mu daina? Dan baiwa ne. Asantin da mining yawanci wannan dangwale-dangwalen suka gano bata musu lokaci ake yi, yanzu dai yawanci sun koma wannan degen trading din. Kwanaki na yi magana a kai ko akan DEX trading da kuma degen trading. Akwai bambanci, masu yin ma da dama wasu suna mixing, su ɗauka duk abu ɗaya ne. DEX ai exchange platform ne na exchange, ai decentralized exchange ne, out of the OTC ne, wajen ciniki ne. A cikinsa akwai coins ɗin da ake yi a DEX waɗanda suke genuine ne, na gaskiya ne. Akwai meme coins waɗanda kawai na shiririta ne, na yaudara ne, kawai ana sanya su ne don a yi wasa, a yi kamar wani caca-caca dai, a ci kuɗi, shikenan. Shi kuma degen ɗin shine degenerate trading. Degenerate kuwa abin da yake nufi shine kasuwanci wanda yake da excessive volatility, yana da tsananin haɗari, ciniki ne wanda yake na haɗari da kasada. Haka sunan ma yake, as the name suggest, kuma haka yake. Yadda suke yin sa, wasu coins ne za a kawo su wanda suke ba su da wani use case, ba za ma ka iya ganin wani white paper su ba, balle ka ce za ka yi tunanin ka musu fundamental analysis, ka duba kaza, ka duba kazan su. Basic information za a bayar na a total supply din shi da kuma maybe maximum total supply din da za su iya karawa da market cap ɗinsa. Iya wannan kawai za a bayar wanda za ka iya amfani da shi watakila kai making some fundamental analysis da technical analysis. Iya wannan za a bayar. Amma wanda yake shiga ya sani ba fa coin ɗin gaske ba ne, kawai abu ne na gangan. Yana nan zai fito watakila a 0.00000 USD, 01 USD, a haka zai fara. Sai wani ya sa dala ɗayansa ya siya kamar guda 100, kamar ya siyi guda 1,000 a kan dala 1, wani ya siyi miliyan 1 a dala 10, haka za a dinga sawa. To wannan wanda suke da asalin abin da suka kawo, su kuma suna duba yadda kuke sa kuɗi. Sai kun shigo, kun ga ya fara, sun ga ya fara ɗagawa, sai a yi pumping ɗin shi. In aka yi pumping ɗin shi, ma'ana za a sa masa kuɗi. Duk lokacin da aka yi pumping, aka sa kuɗi, market cap ɗin zai ɗaga. In ya ɗaga, zai yi affecting me? Zai yi affecting me? Total supply ko? To idan ya ɗaga shi, zai affecting price ɗin shi, kuma price ɗin sai ya zama ya ƙaru. Masu shiga sai su ta sawa. Idan aka zira, ana zuwa wani level, sai su zara kuɗinsu, sai ya zubo. Zai iya kaiwa daga 0.00001 USD, zai iya kaiwa 3 4 USD a lokaci ɗaya. Ma'ana ya linka, ya kuma linkawa so kusan 200, 300. To wanda ya sa kuɗinsa a wannan tsakanin ya fara da shi, zai in ya cire zai iya cin riba. Wanda kuma aka yi nisa da shi, ya fara tafiya, yana tsammanin za a je wani waje, in suka zubo da shi, daga dala 1 zai iya koma 0.01 dollar a take, kaya asara. So waɗannan gaskiyar magana ba kasuwanci ba ne, akwai excessive speculation a ciki. Wannan speculation ɗin da uncertainty da yake ciki fahish ne jiddan, ya kai matsayin garari wanda shari'a ta yi haramci a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Abu Hurairata radiyallahu anhu ya haramta garari. Naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an bai'il hasati wa an bai'il garar. Don haka haramun ne wannan, akwai garar mai yawa a cikinsa. Na biyu, akwai kamanceceniya da caca ma a ciki. Akwai kamanceceniya da caca, kai tsaye ba za ka ce masa caca ba, amma kusan a ƙarshe abin zero sum game ne, wanda ya taki sa'a ya tare su a daidai ya kwashi kuɗi da yawa tare da su, wanda tsautsayi ya faɗa masa a zubo da shi gaba ɗaya ya rasa kuɗinsa. Wannan akwai kamanceceniya da caca. Kula, ban ce caca bane kai tsaye.
Sai na ƙarshe, akwai haramci na siyar da abin da babu shi. Wani lokacin akan shigar da a wannan speculative instruments, musamman derivatives, abin da yake da alaka da swaps da futures da ake sawa a ciki. Waɗannan su ma nau'i ne na haramci da shari'a ba ta yadda da su ba, saboda bai'i ma laisa indaka ne, kamar yadda ya zo a hadisi ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haramci a kai. Don haka wannan degen trading ɗin, gaskiyar magana, bai daidai da karantarwar shari'a ba. Wani lokacin ma 'yan damfara da yawanci yanzu masu platform ne, tunda an gano su, su ne suka koma yin wannan abu. Za su kawo, in suka ɗora a wata decentralized exchange, aka ɗora, sai da kansu za su dinga manipulating da kansu. Ko ka sa TP, TP ba zai saku ba. Ko ka sa stop loss, stop loss din ba zai yi ba. Sai kaga an wuce TP ka kuma ba a fitar da kai ba, ko kuma an je stop loss ɗinka kuma an je an zubar da kai. Yawanci 'yan damfara wanda an gano su da different platforms da ake, tunda ana wayarwa da mutane kai, su ma sun bari sun koma wannan. So a taƙaice, decentralized exchange, DEX, akwai mai kyau, akwai mara kyau. Wanda yake coin ne genuine, in za a yi spotting, in za a yi trading din shi on the spot, wannan bai bambanta da sauran spot din da ake trading a centralized exchanges ba. Amma waɗanda suke meme coins ne kawai, an yi su ne don a yi pumping ɗinsu, a yi dumping, a famfa musu kuɗi, mutane su hau, in sun zura kuɗinsu su zubo ba su kwashe abin da suka kwashe, wannan bai halatta. Gwara a nemi abin da yake madadinsa ne, wanda akwai kwanciyar hankali da cin halal a ciki. Komai kankantar halal tafi abin da yake haram. Da za ka fito ka nemi neman kuɗi na haƙiƙa na fili, da wannan zai fi. Amma in ka ce a virtual world za ka ci gaba da neman kuɗinka, to shi ma ka yi ƙoƙari ka yi tsantseni a ciki, ka yi abin da yake daidai gwargwado. Wataƙila saɓani aka yi na malamai, wasu sun ce kaza halal ne, wasu sun ce kaza haram ne, to sai ka yi riƙo da wanda suka ce halal ɗin ne, ya ɗan fi maka dama dama. Amma abin da ƙarara haramun ne, ba daidai ba ne ka yi riƙo da shi. A Allah ya sa mu dace. Da fatan na amsa wa ɗan baiwa wannan tambayar. Wannan.